Shugaban addini na ƙasar Iran, a wani tattaunawa da ya yi ko jawabi ga al'umman ƙasar a gidan talabijin, Ayatollah Ali Khamenei ya ce ba za su tattauna da ƙasar Iran, Iran ba za ta tattauna da ƙasar Amurka ba, saboda ƙasar Amurka ƙasa ce mara daraja, mara ƙima. Su kuma ba za su tattauna da mutane maciya amana wanda ba su da alƙibla, ba su da gaskiya ba. Ya ce ƙasar Iran ba za ta taɓa tattaunawa da ƙasar Amurka ba har abada, wannan tsarin babu shi. Kuma ya yi gargaɗin ƙasar Isra'ila akan muddin ta sake ta ce za ta kai ma Iran hari, to za ta ɗanɗana kuɗanta, in ba ta hankali ba za a shafa Isra'ila daga doron ƙasa. Wato Ayatollah Ali Khamenei yana wannan bayanin ne akan lokacin da Amurkan take ta ƙara kiraye-kirayen Iran da cewa ta zo a tattauna, a yi sulhu akan makamashin nukiliya da aka lalata a lokacin da aka kai makasan hare-hare. Wato a ci gaba da ƙoƙarin da rundunar sojojin Najeriya take yi a jihar Kebbi, rundunar sojojin Najeriya sun samu nasarar tarwatsa wani daba na wani ɗan shugaban 'yan bindiga, wanda aka ba da bayanin cewa an kashe sama da 'yan bindiga mutum 60, wasu ma ƙonewa suka yi ƙurmus a hare-haren da rundunar sojojin Najeriya suka kai musu. Sannan kuma sun ƙwace da mashinansu da wasu makamai inda suke aje abinci da makamansu, an ƙona wurin duk, an tada wurin gaba ɗaya. An kashe sama da mutum 60 na 'yan bindigar, wasu sun tsere. Bayanin da rundunar ta sanar kenan. Sannan kuma ta ce a jihar Borno, ta ɓangaren yankin Dambuwa, rundunar sojan Najeriya ta samu daman fatattakan wasu 'yan bindiga, kuma ta yi arangama da wasu masu kai musu kayan abinci mutum 22 wanda suka ɗibo kayan abinci masu tarin yawa a motoci za a kai ma 'yan Boko Haram. Wannan na Operation Haɗin Kai kenan, wanda ta samu nasarar ƙwace kayan abincin, aka kama mutanen da ke kai ma 'yan Boko Haram abincin, kuma an ba da sanarwar kashe wasu daga cikin 'yan Boko Haram a operation ɗin da rundunar sojin Najeriya take. Mu ci gaba da musu addu'a, mai musu fatan alkhairi. Allah ya kawo mu mu zaman lafiya. Na gode.
Sai yau ne duniya ta tabbatar da cewa Donald Trump cikakken azzalumi ne, dan jari hujja kuma dan damfara. Shugaban ƙasar Amurka ya gaggauta ya tura wakilan da za su je su tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan yadda za a yi a daidaita yarjejeniyar da za a miƙa ma shi shugaban ƙasar ta Rasha, wato Vladimir Putin, yankin Crimea wanda ya mamaye na ƙasar wato Ukraine a halin yanzu, da wasu yankunan duk da ya mamaye a lokacin da ake yaƙi da Ukraine da Rasha. Kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasar Amurka ya ce yana so a kawo ƙarshen matsalar yaƙe-yaƙen da ke tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha, inda ya samo wata yarjejeniya ƙwara 28, wato 28 point plan na zaman lahiya a Ukraine da kuma Rasha, wanda ya tabbatar da cewa yana so a tabbatar da cewa ƙasashen sun zauna lahiya, duk da cewa ɓangare guda shi ma annamimi ne, yana jin daɗin yaƙin da ke faruwa yanzu. Dama daga cikin sharuɗan shine wai yankunan da ita ƙasar Rasha ta mamaye na ƙasar Ukraine ba za a mayar Ukraine da su ba, zai kasance wato ƙasar Rasha ta cinye wa'annan yankuna a matsayin ganimar yaƙi. A halin yanzu dai ƙasar Ukraine, ko kuma in ce shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, bai amince da wannan yarjejeniya ba ko kusa. Sannan mutanen Ukraine ba su amince da wannan yarjejeniya ba. Amma shi shugaban Amurka Donald Trump yana so ya riga malam masallaci, har ya naɗa kwamiti ya tura su je su tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin domin a tabbatar da an miƙa mai wannan yankin a hukumance, wai duniya ta kasance ta yarda da cewa yanzu wannan yankin na Crimea duka yana hannun wato ƙasar Rasha a halin yanzu, ta mamaye shi kenan a hukumance, kuma babu wani kotu da za a kai ta a halin yanzu. Wannan dai cin amana da zalunci ne tare da danna haƙƙin wasu al'umma wanda ake ganin an fi su ƙarfi. Shi dai dalilin da yasa kuka ga shi shugaban Amurka Donald Trump yana ta yana shigewa gaba wurin ganin cewa an daidaita rikicin da ke tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine shine yana so ya dawo ya yaukaka alaƙa shi da ƙasar Rasha ne a halin yanzu. Shi ne yake so ya taimaka ma Rasha ta danne wato ƙasar Ukraine, sannan kuma a ci amanar Ukraine, duk da cewa ƙasar America ce ta zuga Ukraine tana ta yaƙi a wancan lokacin, ana ta ƙarar mata da mutane da dukiya, sannan kuma ana mamaye mata ƙasashe. A halin yanzu dai na tabbatar da cewa duniya ta zo da ido ta ga wannan rashin imani da ɗanyen aikin da shugaban Amurka Donald Trump zai jagoranta a halin yanzu nan yankewa, ko kuma a ce a zabtar yankin Crimea daga wurin ƙasar Ukraine a miƙa ma ƙasar Rasha salin alin, bayan wannan rashin adalci na ɗauki ƙasar wani a bayan. Amma dai yanzu muna jira mu ga wani mataki ne Majalisar Ɗinkin Duniya tare da al'ummar duniya za su ɗauka tare da wannan a masaniya ko kuma wannan mataki da Amurka ta ɗauka da ita da ƙasar Rasha a halin yanzu. Sai dai dama an riga an gaya mu ƙasashe masu tasowa cewa su bayyada da ƙasar Amurka domin za ta kai su ta baro su, sannan ƙasa ce 'yar jari hujja, za ta yi alaƙa da kai ne domin ta samu wani abu daga cikin arzikin ƙasar ka, wanda daga baya idan ta mamaye shi shikenan ta bakka ka shiga wani hali. Yanzu ne ga yanan.
Sun sa wato ƙasar Ukraine ta hauke kembera. Yanzu dai ana jira a gani shin wani mataki za a ɗauka tattare da wannan rashin adalcin da ake so a ma wato ƙasar Ukraine, a yanke mata yankin ƙasar ta na Crimea a miƙa ma ƙasar Rasha. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiyar duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayin ku tattare da wannan rahoto na kawo muku na cewa ƙasar Amurka tana nan tana son ta yi riga malam masallaci, ta ayyana yankin Crimea a matsayin halastaccen wani yanki daga ƙasar Rasha a halin yanzu ba tare da amincewa ƙasar Ukraine ba? Allah ya sa mu dace na.